Wallahi ne da ji nake kamar in fasa tafiyar nan.
Ka fasa tafiya me yasa?
Ina jin tsoron sharrin guguwar da ka iya tasowa nan gaba.
Haba Gadi, bai kamata kana saurin karaya akan cimma burin abin da ka je nema ba.
Kin san ina jin tsoron sharrin Alhaji.
Gaskiya ne, amma duk da haka ka ci gaba da addu'a don ka cimma buri akan abin da ka je nema. Gadi, yanzu sati nawa za ka yi?
Kwata-kwata sati ɗaya nake so in ji, na gaya miki ko babu komai ina son in dinga dawowa. In ga kyakkyawar fuskarki, bayan na ga kyakkyawar fuskarki kuma in ga Umma. Ko?
Gaskiya ne, to zan ci gaba da yi maka addu'a kamar yadda na saba.
Ni dai yanzu ki sauri mu tafi kar in zo in rasa mota ki janyo min da na san so kike ce gobe.
Na ce akan yana nan akan kujera daga ciki, ko baki gani ba ne?
Gari nan.
A'a, dago hula sai zama wani abu daban.
Kaga ɗan kunne na ne ya cire na tsaya nake ɗan gyara.
Allah sarki. Yawa. Yawa. To kin gani.
Ka san abin ne wahalar.
Gaskiya ne. Ke ke ta kawo rigima ana ta batawa da ke.
To ai da faɗin ma ai kai kake ji ake yi.
Ha, ba wai ni ke sa a riƙe rigima, ai rigima ai sai an samu abokin yin shi ko? Yau daga hawa da bar ake ji. Kai kai kai. Kai. To madalla, to Allah shi albarka. Kuma alkawarin mu da yau zan kawo miki.
To yau za ka kawo?
Eh, kina so?
A ina so mana.
A zan kawo miki tsire. Zan kawo miki tsire. Tsiren lololo zan kawo miki.
A'a.
Mai kwanduwa. Tsiren lololo mai kwanduwa.
To Allah ba da sa'a.
Aha, to kin yawa.
A da lafiya.
Ko da za a zo nema a akwai wani magana fa. Ina ganin duk yadda za a yi yau watakila fa. Watakila yau za a kawo ta.
Wace ce ba?
A'a, za ka mai a wadda kanwa wadda za ta taimaka miki. Yarinya ce karama. Allah.
Amarya. Amarya fa ka ce mun. A da Allah ka bari, idan da wasa kake min da Allah ka bari, da Allah ka haba da Allah wani irin amarya.
Wasa. Allah da gaske nake.
Eh?
Eh. Ha? Aure malam. Haba.
Yanzu saboda Allah, yanzu duk haƙurin da nake yi da kai a cikin gidan nan, yanzu baka gani da irin mugayen halayenka tsakani da Allah?
Eh. Kin kada kata. Don Allah don magana da zaki da wani mai da shauran shari'a Allah. In kina kawowa dikin ta kin ta mana da sai wallahi zan yi maganin abu.
Kishiya. To ta shigo gidan mu gani.
Sosai.
Ta shigo gidan ta zo ta same ni, ba dai kishiya ba, ta shigo mu gani.
To haka ne. To haka ake so.
Ta shigo mu gani. Ko ba amarya ba.
Ai dama abokin
Eh, ta shigo mu gani.
ke tsaya da gurin abu. Kar a kirke ki na kawo ba ɗaya biyu uku huɗu biyar shida bakwai ba wanda ban aure ba ma kin tattara kin kore ta. To bari in tabbatar miki da wani magana, wallahi wannan ta ƙarfin ki.
Kishiya ko?
Na gaya miki ku zauna lafiya.
Mugun halinka dai yana korar su.
Ni ko?
Kai kuwa.
To shike. Kuma abin da suke son gaya miki saboda ƙaunar da nake miki. Ki hankali yar malamai ce. Yam.
‘Yar malamai. ‘Yar malamai, to ina ruwana sai me? Ina ruwana da malatarsu.
To.
Bari in gaya maka, wallahi ni na sha tabara, na sha yasin, na sha kuma rigakafin alatsi ne. Wallahi babu yadda za su yi da ni.
A a a a. To kin ji abin da ba na so a cikin wannan harkar. Hey. Kin gani? Kin ga? Wallahi ki iya bakin ki. Saboda su abin tsoro a nan. Ki ce ki maka abin tsiya ya tafi ya kama ta ya dawo a kanki. Magana ya ƙare. Ehe. Ina gaya miki. Dan kuɗi ta faɗuwa ko kin sa faɗuwa zai tashi.
Ta shigo din mu gani, wallahi ta fi nono fari.
To haka kike so?
Wallahi ta fi nono fari.
Idan ba sai ta tare a ɗakin ki ba.
Bakin ciki a wannan ɗakin?
Ke?
Ai wallahi wannan ya gara ta shiga cikin wuta. Wallahi gara haɗa mata ba man wuta ta shiga ciki da shiga wannan ɗakin. Wannan ɗakin ya fi ƙarfinta wallahi. Wallahi ya fi ƙarfinta.
Ke dai a dai a sakakken so kin ga ta huta da wannan.
Wallahi. Wallahi ya fi ƙarfinta.
Za ta zo miki da mai kyau. Yawwa maganar saƙon da kika ce so miki zan so miki. Kin ji ko?
Kamo ki kamo ki.
Ka sa na tsaya ina ta jiran ka, ka ɓata min lokaci kuma yanzu ka zo kana ba da tsoro.
Shikenan ki haƙuri.
Ni ba zan yi haƙuri ba, kawai sai dai ka tsaya ka rama.
To shikenan za shi rama amma sai wani lokaci.
Baki san wani abu ba. Idan kika ɓata rai mugun muni kike, amma idan kika yi dariya kyau.
Dole ka faɗa haka, kai dai kawai kana faɗan haka ne saboda ni budurwar ka ce, amma ni ina za a wani nemi kyau a wuri.
A ba dole a nemi kyau a wajen ki ba. Yanzu dai kina ji dariya in gani. Ko ya muke daɗi? Ko ke ba? Ba na gaya miki ba. Yanzu dai kin ga kin yi dariya hankali na ya kwanta. Da na biyo ta bayan nan.
Kuna!
Ayo! A kin gane ba wai fa na ji tsoro ba ne ba. Kin san me yasa na yi wannan tsallan? Kakana in zai fita farauta, a'a bari in tambaye ki da wa yake fita. A'a kakana zai tafi farauta kwana da wa yake fita?
Da yake fita, na ji na amince yanzu dai na ramawa ɗaya ɗaya da ɗaya.
To shikenan an yi ɗaɗɗaya kawai mu je kawai.
Allah na rama.
Eh ba ai ɗaɗɗaya ne kawai.
Delu. Delu. Na tambaye ki amma baki ce min komai ba.
Ki yi haƙuri Umma.
Haƙuri.
Wallahi ba na son sa. Muhammadu Gali nake so. Kin ga dama ya min bayani ya kusan kammala karatunsa. Daidai lokacin da zai gama kuma lokacin an fara girbi. Kin ga sai ya zo mu yi auren mu.
Na bauta haƙuri. Idan kin hana ni bacci, kin yi min fitsari a jiki, kuma kin yi min kashi. Na tsaftace ki. Na yi ɗawainiyar samun lafiya da ma duk wata bauta da iyaye suke nema wa ‘ya'yansu. Duk wannan haƙurin da na yi bai yi ba, kuma sai na ƙara miki da sabo. Ban taɓa tunani da zan zo miki da wata buƙata mai kyau ki juya min baya ba. Na yi zaton ko wuta na ce ki faɗa, sai ki faɗa saboda biyayyarki. Ashe yaudarar kaina nake yi. Ashe ke butuli ce? Me manci alheri? To kin koya min darasi. Da Allah zai ban wata ƴar. Da ban mata irin wahalar da ne miki a kanta ba.
Mama, wallahi ba na nufin gardama ko musu a cikin manufarki. Ki taimake ni ki gane manufata.
Na yi ƙoƙari na gane wannan manufa, amma na kasa fahimtar komai. Delu, ba na ganin wata hikima a cikin irin fanɗarewar da yake so ki yi.
Mama, ina son Gali. Shi kaɗai nake so. Shi kaɗai zuciyata take muradi. Shi kaɗai zan iya sadaukarwa soyayyata. Ki taimake ni ki bar ni na auri Gali.
Ki taimake ni, ki rufa min asiri, ki auri Alhaji Bello.
Kamar yadda na gaya miki, Allah za mu ban ma duk wani abu, saboda ni ban ga wani abu da za mu yi wanda ya wuce mu ban ma Allah ba. Allah shi kaɗai ne zai iya mana maganin duk wannan abubuwan da suke tasowa.
Sam ba zai yi ba. Domin Allah yana cewa annabinsa, idan bayina suka tambaye ka game da ni, to hakikanin gaskiya ina tare da su. Kamata ya mu dage mu ci gaba da addu'a na har Allah ya samu.
Ke Delu, wuce. Ki wuce ciki na ce miki.
Ina wuni?
Ba mu haɗu da shi ba.
Sai kin gana nan? Kin ga wannan ɗinkin? Kin san wanda ɗinka? Uba ɗan tela. Kin ko san ba wanda ya isa ba. Uba ɗan tela zai ma ɗinki ba.
Kin gani nan? Kin san ɗan shekara 18 ko shekara 19 ko 22? Wallahi ga maki zai. Ki gane? Kin gane nan? Idan turanci ma yayi turanci. Kin san si kampo jitandra kuma malin just brown. Ba wani abu. Gaskiya ne. Ya kai zo? Yawa. To yau kin nuna min ke tatas ne zuciyarki. To yanzu da ina ja da baya, yanzu na dawo sosai. Zan aiko da komai da komai a yi a gama yau. A gama kawai shikenan.
Allah mala ya isa. Kai wani irin mara hankali ne. Wani irin shashashan Madina ne kai. Kana zo mu tsofai tsofai da kai kana mun magana ɗan shekara 17. Allah zo mu.
Ga gidan na za a je? Za ki kai mun amarya?
Abin da nake so da kai, ka daina damuwa a rayuwarka, ka ji ko? Duk abin da ya riga ya faru ga bawa, ya kaddara daga Allah. Ka ji ko? Ba na so ka dinga saka ranka kana faman da hankalinka a cikin abin da bai kai ya kawo ba. Ka ji ko?
Ina.
Na'am.
Yanzu kina tunanin da ta fi ƙarfi na?
Eh to, ba wai ta fi ƙarfinka ba ne. Ka gane ko? Nunin da ka riga kai min yadda mahaifiyarta da ta juya maka baya. Sakamakon zuwan wannan mai halin, yanzu kana nufin akwai yadda za ka yi da shi? To, ka fawwala wa Allah dukkan abin da ya fi ƙarfin bawa bai gagar Ubangiji ba.
Inna, yanzu kina tunanin wani abu na iya afkuwa saɓanin abin da ya afku?
Ƙwarai da gaske. Wannan ai lamari ne na Allah. Dukkan abin da ka gani ya fi ƙarfin ka bai fi ƙarfin Allah. Babu abin da ya gagari Ubangiji.
Salamu alaikum.
Ni dai fata na Allah ya tabbatar da alkhairi ya maka canji mafi alkhairi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Ina wuni?
Lafiya lau?
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya gida?
Lafiya kalau.
Lafiya?
Lafiya lau. Amma na ji daɗin ganin ka.
Lafiya dai?
Saboda magana abokinka. Ka ci gaba da bashi shawara a bisa yadda kake bashi shawara a baya. To ka ci gaba da bashi shawara.
Ya yi wani laifin ne?
Ba wani laifi da yi. In kun haɗu zai gaya maka kuma menene yake faruwa.
Shi ke da wani da sarki. Ka fito ina da.
Sai kun dawo eh.
Ni ba kai nake sauraro, ina jin ka.
Haruna, soyayya ta da Delu ta zo ƙarshe.
Ban gane ba. Kana nufin ba ta son ka ne ko janye maka tai?
Kai shaida ne Haruna, kuma yanayi ya isa ya nuna maka duk abubuwan da suke faruwa.
Abu ɗaya na iya ganewa. Amma bayanin da kake min yana nuna da cewa Delu ta gaji da kai fa.
Sanin kanka ne a ɗan tsakanin nan babu wani abu da ya isa ya raba mu.
Ina ganin da cewa kuwa an yi kutse a cikin soyayya. Ko akwai wani abu makamancin kutse a cikin soyayya.
Haruna, wannan shi kaɗai ya sa nake alfahari da kai a matsayin abokina. Wani Alhaji ne ya ma soyayya ta da Delu da mikiya.
Kana nufin a karkarar nan tamu akwai irin alhazan nan?
Tabbas, ko shakka babu.
Abin da kamar wuya. Saboda na san duk alhazan da muke da su a karkarar nan kaf suna da taku. Dattijai ne sosai. Su Alhaji Jibo da Alhaji kai ba na jin za su aikata wannan.
Tabbas, domin na ji kishin kishin bai shekaru da yawa a garin nan ba.
Yawwa, ko da na ji. Ya sunansa?
Ka gani nan?
Ko harafi ɗaya ba zan iya gaya maka daga cikin sunayensa ba. Ni dai abin da na sani kawai ana ce masa Alhaji.
Kai Allah, Allah kowaye ma a cikin ƙauyen nan. Kai ko birni za mu tsallaka, Allah kowaye mun fi ƙarfinsa. Allah kowaye wallahi ba zai iya da mu ba. Za mu faɗa wa Allah kuma.
Kenan daɗi.
Haba, haba, haba.
Shi kenan Haruna, na gode. Mu je kawai da.
Wallahi ba za ta yi ba wannan. Haba, haba.
Haka ina zaki?
Abba, ina kwana?
Na gajiya. Na gajiya. Kake rauni. Kake rauni. Wannan wuri sai an gyara shi. Kuma duk ta balle shi. Dan ki shi. Da haka yi.
Abba, na ji ka ce za ka yi tafiya. Ko ka fasa ne?
Aha. Na fasa abin da ke magana. Magana kike dan in rage miki hanya. In aje ki can wurin ƙofa gari ko? To ba zan can aje ki ba, in na ɗauke ki ma ni sa makaranta zan kai ki je in dare.
Na gode.
Eh, ba komai karki ji komai. Ni zan kai ki tafiya kan nan zan tafi insha Allah. Eh, in Allah ya yarda zan tafi. Wai ba haka ba. Na sa ku ne ko jiya da dare ko lokaci jikin tambaye ni ban dan kuɗi da hannunki jikin tambaye ni ba.
To ai da ka bani ma last week har yanzu ba su ƙare.
Ba yanzu kuɗin hannunki. Har yanzu ba ki kashe ba. Allah sauke miki. Haba uwata ta kaina. Haba uwata ta kaina. Ai tun da na baki ne ki rinka amfani da shi. Ba na baki ba ne kawai don ki rinka da gaigaitawa. To me kike so sai miki ina tafiya?
Ba abin da nake so.
To
To ka siyo min waya.
waya wannan waya. To wace irin waya kike so?
Ko ma wace iri?
Mai zafi. Ba na ka da shi ko an ci mata kawai kenan wata waya mai zafi. Na taba ne na ji sanyi ne a waya, ashe mai zafi mai tsada kenan.
A'a, kowacce ma ne.
To zan siyo miki waya. Zan siyo miki waya. Kuma waya mai kyau. Amma ki san yadda zaki da waya. Na ga miki? Kubra! Ko ki kira ko ki ansa ko ka ansa ki ansa duk ɗaya. Ko ki haɗa mu ruwa ko kar ki haɗa mu ruwa duk ɗaya. Sai na yi aure, sai na yi, sai na yi. Cikun.
Alhaji.
Wani abu ne ke bani mamaki.
Na me fa?
Wai yanzu ga yara sun taso, ka kai ɗan ka riƙe tsula tsulan yara. Ka kai hancinka ka nema ka ce ka shi gashi ka fito nan ka fito nan, amma wani lalatan kuma. Sai ga an tsallake wai ana dube duben banza can wani guri daban.
Hawa Alhaji, ai matsalar taka ce kai ne kake kabalu ba ka sadalu.
Tukunu.
Eh?
Za ka nemi aure sai an haɗa da batun sallan ka inda kake kuma kai ma ka san fa inda nake ibada da na sai nake sallah na.
Ah, ana nufin hannun jarirai ne da kai.
Wani jarirai.
Eh.
Me a hannuna? Me a hannuna jarirai? Ka do me na jarirai?
Ba haka nake nufi ba, ba kai musu yayyafi Alhaji. Yayyafi sai ka yayyafa, shuka sai kai mata yayyafi take tashi.
Kawai shi kenan ka ga wani sai ka ɗibi kuɗi ka miƙa shi ne nan?
Yawwa, ka ba da kuɗi ka ga aiki. In ka ba su dole su zo, ko ba ka kira su banda kuɗi za su zo. Ai kuɗi ƙara magana ke na Alhaji.
Kai ci kunu.
Ya Alhaji.
Wato a hankaɗa naira.
Wallahi an ka naira sai ka ga abin da kake buƙata. Layi tallahi.
To yanzu kar mu kai maganar nan da nesa.
Da. Na gane ka. Na gano ka.
Duk abin da ke ciki zan jawo ka.
Da.
Duk yadda za a yi haka.
Eh, ni na san kan ziyar ai.
An gama?
An gama. An gama.
Zan hankaɗa.
Ni aikin ka ko ba kuɗi zan yi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum. Alhaji ne?
Eh, yawwa.
San da zuwa. Shigo mana. Ko ƙaraso. Ƙaraso Alhaji. Ƙaraso, san da zuwa.
Yawwa.
San da zuwa.
Yawwa.
Bismillah.
Aba, wai sai ma na zauna ba.
A'a, zauna mana. Ba komai wallahi.
Yawwa.
Kuna nan ƙalau?
To lafiya dai.
Ma ya mutan gidan?
Eh, duk ana nan, ana nan.
Alhaji in ce ko lafiya?
Ito, amma dai ba kalau ba. To dama magana ne abun yake damun an ce bari zo in sanar da ke.
To.
A ce tana zaman matata. Matata ce fa. Amma a ce kuma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Kuma in Allah ya yarda zan je in same ta har gida. Ba komai, ba komai in Allah ya yarda.
Ngaci. To madalla.
In Allah ya yarda.
Eh, bari a dan abin nan ai.
A'a kai haba Alhaji.
A'a, ba haba haba.
Kullum a haka, a'a haba.
A'a ai.
Alhaji yo kuma Allah na tuba. To Allah ya saka da alheri.
To madalla ma.
Allah ya saka da alheri.
In dai an zo an ga canji.
Babu komai.
To madalla.
In Allah ya yarda zan zo in Allah ya yarda.
To shi kenan. To madalla.
Madalla an gode Allah ya rufe asiri.
Yawa yawa.
Allah ya rufe asiri.
Yawa a
Ai jama'a. Ikon Allah.
To na gode.
Ka gaida gida.
To madalla yawa.
Sai na zo ka gaida gida.
To yawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle wannan yarinya.
Wato shine yasa na ce bari na zo da kaina. Na nuna kaina mai magana da ya dace.
Wannan haka yake.
Saboda yarinya dai mun gani muna da buƙata. Kuma in muna bukatan wani abu a gaskiyan abu duk wani abu da muka tara ba bakin komai yake ba.
Wannan haka ne.
Baiwa Allah.
Gaskiya ne.
To amma babban magana a nan gurin ya kasance a ɗan wa yarinyan barki da kwashe-kwashe daga na irin yara-yaran nan na zamani. Eh.
Ai babu kowa sai wani yaro da yake zuwa daga nan yamma. Shi kaɗai ne yake zuwa.
To shikenan. To ni yanzu abin da nake so a yi. Na zo kuma yin za a yi.
An Allah ya yarda Alhaji.
Eh.
Wannan ai ba komai. Insha Allahu.
Shi ne na ce to yarinya kuma ƙara ɗan tsaurara mata saboda ɗebe-ɗebe da wannan ya zo wannan ya zo kaga kamar ni dai a ce na zo nan an abin nan haka a sai goro.
Haka yake. A'a wannan. A'a.
Eh.
A'a kai haba Alhaji, a haba.
A kai kai kai.
Haba Alhaji.
Menene wannan?
Kai.
Wannan abin da na baya so man taɓa na dai fara baki ne.
Allah sarki.
A kuma kwantar da hankali duk yadda za a sa ni ne dai kawai ni ne.
To madalla fa Alhaji.
Ni ne.
Madalla.
Eh.
Babu komai kaka ji komai insha Allah.
To shi kenan.
In Allah ya yarda ba komai.
Yawwa, to madalla. To shi kenan.
Na gode, na gode, na gode.
Eh, sai na sake zagayowa.
Yawa madalla, madalla.
Madalla. Yawwa.
Allah saka da alheri.
Yawwa.
A gaida lafiya.
Yawwa.
Yawa sauka lafiya.
Salamu alaikum.
Ya ta kai na Delu. Ya na ga Wallahi Delu, wani Alhaji ne zai ce yana son mutum mai mutunci mai daraja. Ba ki je kina ta yawo a dandali ba.
A'a mama na. In dai haka ne gaskiya a maida masa kuɗinsa. Saboda ina jiya wulaƙancin da nan gaba zai mana gaskiya.
Haba Delu, wani irin wulakanci zai mana? Mutumin da ya zo ya ce yana son ki har ya ɗauki alherin ibada kuma ki ce zai wulaƙanta mu. To kina da wani ne?
Kuma abin da kika riga kika sani, kuma ba sai na faɗa miki ba, kin san ni ga wanda nake so fa. Gali fa shine fa saurayi na.
Wai gali ɗan gidan Malam Ɗalha da ku haɗu shi a dandali?
Shi
Shi kenan da ganin sarkin fawa kuma sai miya ta hau zaƙi? A'a,
mamana. Gali shi nake so kawai maida masa kuɗinsa.
ba zan mayar ba. Ungo, ki je ki ajiye. Ba za ki karɓa ki ajiye ba? Ki riƙe da kyau. Wa ake wulaƙanta kuɗi ya galalan au haka za ki bar su?
Daga ƙofar gida.
Gurin wa?
Muhammad Gali ne ya zo.
Daga gurin wa? Delu, ina so ki haɗa hankalinki wuri guda. Sami wata magana da ni da ke. Delu, ina so ki sani, a yanzu ba mu da wani sauran gata a garin nan. Don haka, ba kya buƙatar mu sanar da ke. Don kin riga kin sani tun farko. Sanin kanki ne, tun bayan rasuwar mahaifinki, duniya ta zama mana sabuwa a gare mu. Ki fahimci manufata, Delu. Ba na so in cusa miki wani abu a cikin rayuwarki. Kina da haƙƙi a kaina, kamar ni ma yadda nake da shi a kanki. Mu tare mu rufa kanmu asiri. Matuƙar da wannan baƙin takaicin yake faruwa a kanmu, ko na samu ɗan je ziyara ƙasa mai tsarki, ko na samu na ga 'yan uwana. Idan na je ƙasa mai tsarki, a cikinsu akwai wacce saninta zai miki amfani a gurinki. Delu, don Allah, don Annabi, ki rufa mana asiri.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Sannun ku da zuwa.
Ina wuni?
Sannun ku ku dama.
Yawa sannu. Ina wuni?
Ina wuni?
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau. Sannu.
Daman na samu saƙo ne. Kina son gani na, shi ne na ce bari mu zo tare.
Haka yake. Abin da yasa na ce ku zo, saboda na san tsakanin ku da ni. Saboda kuma kar ku ga an muku dai abin nan na shi yasa.
Wannan gaskiya ne illa.
Idan dai har kana son Delu, to ina so ku fito nan da mako guda. Tunda saboda ni ma na gaji da zaman ƙauyen nan. Ina so in je in ga 'yan uwana.
Ban ƙi take ba iya. Amma me zai hana a tsara abin yadda zai tafi? Ba cin gaggawa haka ba.
Ina so ya turo iyayensa nan da mako 2 a saka rana.
Ƙarshen watan nan. Daman ba wani abu ne, kin san birnin da nake zuwa, karatu nake zuwa yi ba aiki ba. Kuma kin ga yanzu da rani ne. Babu ruwa ballantana in sa rai idan na je gona ɗan abin da na samu ko za a yi auren nan da shi, da ma za a ɗan bari zuwa ko damuna ta zo kafin nan na ɗan samu wani abu a hannuna.
Ina ba zai yiwu ba, da sake an ba mai kaza kai.
Ai dama so muke sai ya gama makaranta sai mu zo a kulla yadda za a yi. Dama haka suka tsara shi ne dai.
Sai dai ya je ya nemi wata ƴar wadda ta rasa manemi, amma ba ƴata ba. Daga nan zuwa ƙarshen wata za ku iya tashi.
Ba a kyauta mana ba. To wannan ai irin su ne suke janyo mana zafi.
A gaskiya matan nan ban yi tsammanin za ta yi mana haka. Amma in ban da abu haka, mene na tutsi a cikin wannan al'amarin da Allah?
Wallahi ba zan yi haƙuri ba. Saboda ba gaskiya aka.
To ya za ka yi? Yatta ce ba. Tana da iko akan tafiyar da kowane mahaluki a duniya.
Ina me yasa ba ta bi abin ta hanyar da ya dace ba? Idan aka yi al'akari fa da nasarar da yake samu ta karatunsa ba, ina hango alkhairai da yawa ta hanyar karatun Muhammadu Gali. Abin da nake gani mu tashi da Allah.
Sai dai a ƙara, domin Allah ya amsa mana addu'a, wannan kaddara ce.
Zo ma kina nufin na yi haƙuri kenan.
Haƙurinka ba yana nufin cewa ka rasa wannan al'amari ba ne, domin duk mai haƙuri yana tare da rahama Ubangiji. Ka yi haƙuri gami da riƙon gaskiya, za ka ga riba.
Kina nan da?
Ka yi haƙuri Muhammad Gali. Wallahi Allah ban san lokacin da ta je ta yi maka hakan ba. Inda ina da masaniya akan hakan da na iya ƙoƙari na don hakan kai ya faru.
Jima na Delu. Ba ki da wata magana da za ki gaya wanda za ta gamsar da ni.
Me kake nufi?
Abin da nake nufi shine ya kamata ki sanar da ni duk wata matsala da ka iya tasowa nan gaba.
Ya kamata ka fahimce ni. Wallahi ba ni da wani kada abu tsakan duk wani hukunci da mahaifiyata za ta yanke akan neman haka.
Haka magana ke take dai. Kuma shi ma ɓacin rai ne sa shi.
Haba Haruna, ya kamata ka sani tun wani zamani aka daina auren dole ballantana ta ce auren dole aka mata. Kawai ita take ba da goyon baya ake duk abin da aka ga dama.
Haba Muhammad, ya kamata ka fahimce ni.
Jimana, ya kamata ki adana kalamanki saboda idan tsoho ya zo da daddare ki san me za ki gaya mai, kar ya zo ki rasa me za ki gaya mai.
Haba Gali. Bai kamata a ce kai mata haka. Tunda idan mun bi wannan abun a nutse, za mu gane inda matsalar ta dosa. Lelu, ki je gida. Allah ya kai mu gobe za mu haɗa mu. Ba ai ya kamata ka yi ka san inda matsalar nan take. Amma sai idan ka rufe yake damun ka ne.
To, Allah, a rance sai sun cire takalmi.
Ku cire takalmin ku dan Allah, ku cire, ku cire dan Allah.
Ummi! Na dai yin. Alali kauce, dan ba babar ta dandali. To.
Delu, ba na so bakin ciki ya ajalin ki kamar yadda ya ajalin Alhaji.
Dole in shiga damuwa Gali. Ka duba ka ga ta yanda na zo duniya mana.
Ki manta da wannan maganar yanzu ba kar ki manta Bahaushe ya ce a bar tuna baya. Ni abin da nake so da ke kawai mu yi magana auren mu kawai.
Gali, kana so ka ce min har yanzu kana so na?
Me zai hana in ce ina son ki Delu? Ina son ki Delu, kuma ba zan rabu da ke ba.
Kana so ka faɗa min kuma har yanzu kana kan bakanka za ka iya aure na?
Har yanzu ina kan buƙata, kuma ina son in gaya miki zan kasance da ke rai da mutuwa. Ina ƙara shaida miki Delu, ina tare da ke kuma ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Ki ɗan yi dariya mana Delu. Ko ke ba, har kin sa na ji daɗi.
Gudu samun dama, tsayuwa ma samun dama. Dan kin ji ya ce zai ɗauka miki ruwan shine kika tsaya kike taya mutane iya yi?
Ni tsoron mata nake yi. Kaga ni haka zan yi zamana. A karkarar nan ba wanda za a ce ina soyayya.
Ni ba wallahi ko na ba.
La ilaha illallah.
Da ina ɗayan ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya kashe ta la'ila.
Ka mana jama'a.
Wayo.
Alhaji ka kashe ta fa Alhaji.
Na kashe wa.
Alhaji ka kashe ta ta mutu fa Alhaji.
To ba gara mata mutum ba, kowa ya huta.
Ya kashe ta.
Ya kashe ta.
Wayo. Nura Haruna ya kashe ta.
La ilaha illallah.
La ila. Wayo Allah.
La ilaha illallah.
Ta mutu, an tabbata ta mutu.
Ta mutu Alhaji.
To ai shikenan. Kowa ma ya huta. Yarinya ta tsada ruwan ido. Kowa ya rasa, kowa ya rasa. Ta mutu, ta mutu mana. Ta mutu.
Alhaji.
Na sani.
Ka kashe ta fa Alhaji. Alhaji. Alhaji ka kashe ta fa Alhaji. Alhaji.
Aikin banza aikin waje kuke yi.
Alhaji ka kashe ta fa.
Ya kashe ta.
Ya ka ku taimaka mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Gali me ya faru? Me ke damun ka?
Me ya faru Maman Gali?
Ba komai.
Ya za ka ce ba komai, ji wannan uban tsallen da kai kuma kana cewa ba komai.
Kalli uban tsallan da kai a nan gurin fa.
Na ce ma ba komai.
Ha?
Kin gane ba wani abu ba ne. Ina da alhajin nan da muka haɗe shi yanzu da shi da budurgen nan. Kawai sai na ga ya taho da adda, kin ga uban saran da ya kawo min kuwa.
Kaga, mi sauri mu bar wurin nan, gwara mu tafi da har muka ga wannan mugun ba mu san me yake da niyan yi ba.
Ni wallahi babban abin da yake damuna a cikin gidan nan, wallahi wannan mummunan halayen naka. Na ƙin son zaman lafiya, kullum baka son a zauna lafiya a cikin gidan nan.
To. Shin wani tafi ki? Wai na kafa miki kusa ne a kafanki? A gidan ko Madina sa miki? Ko na daure ki ne a gidan na ce karki tafi? Ai ke ba ki ba. Ko ki zauna.
To da zaka gaya min haka, ai kai kanka ka san cewa wallahi ba dan ƴata ba, babu abin da zai kai ni zama da kai a cikin gidan nan. Me a cikin gidan naka banda gori da wulakanci?
Wai shin yan nan da ita kika zo? Aya da kika same ta.
Da ka iya faɗa kenan.
Ai ba wani iya faɗa ba ne, bari ga mutum magana, ba wata wacce da ta mutu. Bari bari. Kin dawo?
Abba.
Sannu ku da wuta.
Yau sannu.
Lalle ko huta.
Ai dan baki san abin da baban nan naki yake ciki ba. Wai aure zai.
To me aibin shi dan ya ce zai ƙara aure? In dai musulunci ta yadda, kawai mu dai mai fatan Allah sa yarinyar ta zo da alheri.
Yawwa, to kin ji. Yawwa, gaya mata dai ta ji. Kin ji daga bakin yarki. Eh. Ya ce a wurinki amma ta fi ki ƙwaƙwalwa da tunani da hangen nisa. Shi yasa kullum nake son ta zauna kusa da ni.
Kin fi son ubanki kenan da ni? Kin fi son ubanki da ni kenan?
Daidai kika zo?
Shi kenan. Ya kawo miki wata uwar ki zauna da ita. Tunda ni ba kya son gani na a gidan, munafuka. Da ban haɗa baki.
Dama ina da wata damuwa.
To, menene? Menene miki maganin ta?
Na san ban rasa komai daga gare ka ba. Sai dai daga waje wani abin tana neman gagarata.
To wani damu ko wani abu kada ya dame ki. Ina son ki gaya mana cikin abokan hulɗanki ne? A can wurin makaranta ne? A inda kike tafi ne? Ki gaya mana shi a yi miki maganin abin, Allah ya miki maganin abin.
Abba, haɗuwata da wani saurayi a makarantarmu ya hana ni rawan gaban hantsi. Na yi ƙoƙarin na ga sansa bai samu gurbi a cikin zuciyata ba, amma abin ya ci tura. Sai dai kuma wani abin haushin bai ma damu da ni ba, sai wata 'yar ƙauye can irinsa yake so. Na yi ƙoƙarin na rabu da shi, amma na ƙasa. Shi kaɗai yake ci min tuwo a ƙwarya, Abba. Sannan na bi duk wata hanya da nake ganin zan same shi, sai dai hakan bai samu ba. Abba, zuciyata ta damu da shi. Abba, na san kai kaɗai za ka iya magance wannan abin. Don na san kana da dukiya, sannan kuma kana da zuciyar.
To shin shi wannan yaro wani gari yake kuma wane ne ubansa? Mu haka za mu bi, ta haka za mu yi aikinmu, haka za mu ci yaƙi.
Sunansa Gali, sunan mahaifinsa Tsalha, a ƙauyen 'Yan Lema yake, kuma ban san wane ne hakikanin iyayensa ba.
To shi ma ɗan ƙauye ne kuma talaka. Yanzu akan wannan zaki na ta wani bata lokacin ki akan talaka. Kai da ba za ki aure ba. Kai.
Abba, don Allah ka rufa min asiri, shi ne zaɓin zuciyata.
Ke sai ki makale akan abu guda ɗaya kina ta magana. Shin ba za ki saurare ni ba? Ba na kama ki wanda ya fi shi cancanta ba? Wanda za ki aura? Ko da ke duk shege ɗin ne, shi ma ɗan ƙauye ne. Sai dai kuma shi yana da ɗan wayewa fiye da wannan ɗin yadda kike gaya mu.
Ba haka na so ba, Abba, amma ba komai. Don kai ka fi ni sanin abin da ya dace da ni.
Alhamdulillah. To amma ina ganin ai ba mu da nisa da su. Da irin yadda za a yi kusa da wata gobe. Kin ji ko? Ki taka tsantsan da ita yau.
Gaskiyar nufi, haba matana, gaskiyar nufi, haba matana, gaskiyar nufi, haba matana. Yanda dillin takan yi dillin haka ƙaunar muke gane. Yanda dillin takan yi dillin gaskiyar nufi fahimtar ku duka casha a bambam.